الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 14 ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da ainihin wato shida da bakwai, 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manya, shine Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bayna at-tashawwi wa at-tasawuf ardun wa naqd. Wannan shine majalisi na 52, a daidai lokacin da muna shafi na 180 da ainihin wato bakwai a cikin wannan ainihin wato littafi. Kafin mu shiga ciki, tunda yau za mu dawo ko yau muka dawo don ci gaba da gudanar da karatuttuka da gabatar da ainihin wato karatuttuka, shine kowa ya san cewa akwai wasu matsaloli da suka faffaru ko suke kan faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman tsakanin ahalus sunna da waɗanda ba su ba. Ita ce ƙadiyar Malam Lawan da ta faru, wadda aka zo aka yi ta ɗauki ba daɗi a kanta wajen abin da ya shafi maganar zagin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da akwai wasu 'yan kalmomi da nake so in ci akan wannan wato matsala ɗin, tunda da bana gari na ɗan ci wani abu kaɗan akan wannan matsala ɗin. Wannan matsalar da take faruwa, wacce ta ainihin wato faru, kamar yadda jiya na ɗan yi mudakala a Ƙibla FM, na ce abu ne sananne da ɗaɗɗe tunda ahalus sunna suka fara da'awa a Najeriya wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Ɗan bid'a, ɗaya daga cikin abin da suke ganin ya kamata su yaƙi ahalus sunna da shi, liƙa musu kalmar cewa maƙiya annabi ne. A daidai lokacin da su suke magana cewa ana kafirta su, to shi kuma liƙa ma wani mutum cewa wannan ƙin annabi ne, to kafirci ne da ƙari. Saboda duk wanda ko a kafirai ya zama maƙiyin annabi ne, to wannan yana nuna maka ya kai ƙarshe gurin lalacewa. Don me? Saboda ɗabi'un da Allah ya zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba yadda za ka yi ku haɗu da annabi ka yi alaƙa da shi fati sai ka ji kana ƙaunar manzon Allah. Kuma kowa ya sani cewa akwai kafiran da annabi ya rayu da su, abinda kawai suka yi shine ba su yarda da addinin da ya zo da shi ba, ba za su bi shi ba, amma ba sa ƙin manzon Allah. To sai aka zo aka manna maka, sai aka ce kai maƙiyin annabi ne. Kuma da wannan kalman kullun suke jifar ahlus sunna. In suna so su ɓata da'awar da ake wajen kiran mutane zuwa ga Ƙur'ani da sunna, sai su ɗauko waɗannan kalmomin sai su raɓa, sai su ce kai maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi kuma Allah ba azzalimi ba ne.
Sanda duk ka jefi wani da abin da kai ka san ƙarya kake yi, to ba za a bar duniya ba sai Allah ya kuɓutar da shi, kai ya jarrabe ka da abin da kake jifarsa da shi. Wayannan matsaloli da suka taso a yanzu, kowa ya san yadda suka taso. Yanzu misali a Najeriya, kowa dai ya san cewa inda Annabi ya rayu Makka da Madina ne. Kamar yadda Alfazazi yake faɗa cewa fadunaka faqsidu hawan wa mahabbatan wa fi taibatin marri izarika hisbatan, sai ya ce wa hasbuka an tas'ali Makkata qurbatan, sai ya ce sabirun wa Uhudun akramul ardi turbatan, sai ya ce muhajiruhu hadha wa zalika mab'asu. Ka gani? Sai ya ce wa hasbuka, ya ishe ka, an tas'ali Makkata qurbatan, ka tashi ka je Makka, akwai guraren da Allah ya sa a yi ibada don neman kusanci zuwa ga Allah a can. Ya ce saboda an ka je Makka akwai Sabiru, a nan dutsen Sabiru yake a Makka. Wa Uhudun, in ka je Uhudu, a can yake a Madina. Sai ya ce inda dutsen Sabiru yake da inda dutsen Uhudu yake, sai ya ce akramul ardi turbatan, nan ne ƙasar da Allah ya fi so sama da kowace ƙasa a duniya. Sai ya ce muhajiruhu haza, nan Madina inda dutsen Uhud nake, nan ne inda Annabi ya hijira. Wa zalika mab'asu, can kuma inda dutsen Sabiru yake, can ne inda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu inda za a ce wa 'yan bid'an Najeriya, Qur'ani in an buɗe za a ga surorinsa makkiyatun madaniyatun ne, ko ba haka ba ne? Sannan kowa ya san cewa ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci biyar da Allah ya saka akwai aikin hajji, ba inda za a yi shi sai an tafi Makka da Madina za a yi shi. Sannan uwa uba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kwance a gurin nan inda ya fi ko ina tsarkin nan. Yanzu da za a ce a ɗauko malamai daga Makka da Madinan nan inda Annabi ya rayu, a zo a yi muƙabala a Najeriya tsakanin ahli sunna da duk wanda ba su ba, a kawo malamai daga inda Ƙur'anin ya sauka su zo su yi jojin, kuma gwamnati ta yadda, duk wanda suka yi recommend, suka sa hannu suka ce sun yadda wannan aƙidarsa tana da kyau ya ci gaba da wa'azi, wannan aƙidarsa ba ta da kyau kare ya sake wa'azi. Dan Allah kuna ganin za su yadda? Za su yadda? To yanzu a gurin su wa'ancan malaman ma da suke Makka da Madina, to su ma maƙiya Annabi ne, ballantana kai da kake rayuwa a ina? A Najeriya. So cikin misalin da na bayar a wasu munasabobi a cikin 'yan kwanakin nan, nake cewa yanzu wannan firiya da tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas akan wannan kalmar. Dan ni wato in ana maganar mutuncin Annabi, wallahi malam, in na ga 'yan ɗariƙu sun taso ana ta tada kura, sai in ta mamaki. Saboda idan wani ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ma har ana fitowa a kare mutuncin Annabi, to ɗan ɗariƙa ɗan kallo ya kamata ya zama, ba mai sa baki ba. Shi yasa ana cikin wannan ƙadiyar ta Malam Lawan, sai Allah ya jarrabi wani, sai ya zo ya kamanta Annabi da raƙumi. Sai ya zama yadda suka tada jijiyar wuya akan wa'incan kalaman da yin zanga-zanga da sai an ɗauki mataki, sai an hukunta shi, sai an kashe shi, sai ya zamanto sun yi tsit. Mu a nan namu nan garin, shi wannan na nan Sabon Gari, ai kwatanta Annabi da hankaka. Hankaka fa tana cikin dabba, Annabi da nassin bakinta ya ce mata fasika, ya ce ko a harami aka ganta, inda Allah ya ce wa man da kalahu kana me, ko a cikin harami Annabi ya ce in an ga hankaka a kashe ta. Amma ya siffanta manzan Allah, ya ce manzan Allah hankaka. Amma a gurin 'yan ɗariƙun nan, da wanda ya ce wa Annabi raƙumi da wanda ya ce wa Annabi hankaka, duka ba matsala. Sai wanda ya faɗa kalmar da bata kai wannan ba, in ma tana da muni, ba ta da tawili, sai ya zamanto sai suka ta da jijiyar wuya a kanta. To shi yasa na ce kwanan nan daga cikin ababen da za mu, abun mamaki, Inyas ba ya zo ya nassaba kansa a matsayin shi manzon Allah ne fa. Amma a gurin 'yan ɗariƙa wannan ba matsala ba ne. To yanzu shine na ce yanzu a auna a ma'auni na ilimi da adalci. Na rantse muku da Allah, abin da ya faɗa a wannan tafsirin Shehu Ibrahim Inyass, da Malam Bakar Gumi ne ya rubuta cikin Raddul Azhan, da mutanen nan da sai sun tashi sun ce in dai gwamnati na so a zauna lafiya a Najeriya, to sai an haramta wannan littafin sannan Najeriya za ta zauna lafiya. Yanzu da kowace irin fuska mutum ya siffanta manzon Allah ya ce yana cikin jahilai, tsakaninmu da Allah wannan kalman ya take? Akwai bambanci tsakanin rashin sani da jahilci, suna da bambanci. Shi yasa kaga ɗan adam da ya zo duniya da bai san komai ba, abinda kai Allah ya ce bai ce mai jahili ba, sai ce baka sani ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, sai ce la ta'lamuna me shay'a. Shi yasa in ya tashi akan magana akan annabi sai ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To sai Shehu Ibrahim Inyass a wannan tafsirin nashi, gashi a mujalladinsa na 3 a suratu Yusuf, lokacin da ya zo yana tafsirin wannan ayar ƙarara ya fito ifaɗi cewa manzan Allah yana cikin jahilai. Haka ya faɗa. To mai saurare, ka yi adalci ka ƙaddara wannan kalman yau cewa annabi yana cikin jahilai, da ba Shehu Ibrahim Inyass ba ne ya faɗe ta, da Malam Bakar Gumi ne ya faɗe ta akan annabi, me kake tsammanin 'yan ɗariƙa za su? Gata a mujalladi na 3 a shafi na 164, ga maganan nan. Lokacin da ya zo fassara wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, sai ya ce al-jahilina bi khabar Yusuf. Manzo Allah yana cikin jahilan da ba su san labarin Annabi Yusuf ba. Ta zo a faɗa mana ta kowace irin fuska jingina kalmar jahilci zuwa ga annabi, wannan kalman yabo ce ga annabi ko suka? Eh, amma wannan magana in ƴan ɗariƙa ba su sani ba, domin sanar da su. In kuma sun sani cewa shehunsu ya faɗi wannan akan annabi, kuma suke ganin masoyin annabi, sanda na fara tattauna wannan matsalan, akwai waɗanda fa sun yi iya ƙoƙarin su wajen su ba an Shehu Ibrahim kariya akan wannan magana. Mu koma Ƙur'ani mu gani. Annabi Nuhu lokacin da yazo yana tattaunawa da mutanensa ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi malan in ajriya illa ala Allah wama ana bi taridil ladina amanu, sai ce innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalu. Yace wa mutanensa ina ganin ku mutane ne jahilai. Da matsala ta faru lokacin da aka yi tufanu aka hallaka haddadansa, da ya dawo yana cewa qala, yace Allah kai alƙawari zaka tsiratar da ni da iyalaina, wa inna wa'adaka alhaqqu inna ibni min ahli. Ai kaga Allah da zai bashi amsa cewa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih wala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna, ina maka wa'azi kaka kasance daga cikin jahili. Kaga me ne ma a gaba? Rabbi inni a'udhu bika ma an as'alaka ma laysa li, saboda yana neman tsarin Allah da jahilci, kada yi wannan. Annabi Yusuf lokacin da aka tasa shi gaba, ai cewa rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahili, dan kasance daga cikin jahilai. Wannan dan kada ya aikin jahilci, Allah sai ya ce fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim. Kaga sai Allah ya karɓa mai addu'ar sa dan ka gane matsala ne. Abinda ƴan uwan suka mai sanda suka zo suka same shi, ba cewa suka yi qalu a innaka la anta Yusuf ba, sai ya ce qala ana Yusuf wa hada akhi qad manna. Kaga kafin qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idha antum jahilun. Kenan kaga wannan aikin da suka aiki ne nawa? Na jahilai suka yi. To sannan mu dawo Annabi Musa. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum Qala innakum qaumun tajhalun, ya ce ku mutane ne jahilai. Shi yasa da suka zo, wa id qala Musa liqaumihi ya qaumi, wa id qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, qalu atattakhiduna huzwa? Sai ya ce qala a'udhu billahi an akuna, ina neman tsarin Allah in kasance daga cikin mutane jahili. To ku duba za ku gani, annaba wannan neman tsarin Allah suke a ce suna cikin irin wannan yanayin. Walutan idh qala liqaumihi, Allah ya faɗa cewa ata'tuna al-fahishata wa antum tubsirun, a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Da shi yasa manzo Allah mutanen da ya rayu a cikin sa, Allah ya ce wa kul, ka ce musu, afa ghayra allahi ta'muruni a abudu ayyuhal jahiluna? Wannan Allah za ku ce in zo in bauta ma, ya ku taron jahilai? Wannan yasa Allah ya ce wa annabi khuzul afwa wa amuru bil urfi wa a'rid anil jahilina. Wa'annan jahilan kau da kai ka ƙyale su. Sannan Allah ya wa annabi kashedi, ya ce kada ya kuskure ya kasance cikin su. Wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya. Allah sai ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Sai ya ce fala takunanna, ka kuskura ka kasance daga cikin jahilai. Abinda Allah ya wa annabi kashedi ya ce kar ya zamanto cikin su, da kuma shine abin da in ya ce annabi kuma yana ciki. Amma a gurin yan ɗariƙa, tunda Inyas ne ya faɗa ya ce annabi yana cikin jahilai, wannan ba su adabi ba ne, ba taɓa janabin ma'aiki ba ne. Yawa a gurinsu dan Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa ma annabi wannan, shi daidai ne, tunda shi ɗan ɗariƙa ne, sufi ne, daidai ne ya faɗa ma annabi wannan magana. Wannan ita ce matsala ta farko. Ƙadiyya ta biyu yanzu, idan siffanta wani abu da wani abu irin wannan, ko kuma faɗar wani abu a yi muƙarana, sun fassara shi da zagi kamar yadda suka yi, wanda kamar yadda bayanai suka gabata, kowa ya sani Malam Lawan yana ƙoƙarin ya tabbatar da abin da ya tabbata daga annabi, kuma kowa ya san manhajin Ahlus sunna wannan shi ba ma bauta ma Allah da tatsuniya sai da abin da ya inganta. Kuma nassi ko yana goyon bamu, in bai inganta ba, bai inganta ba. Akwai wata ka'ida da wasu suka zo suka kafa yanzu, za ka ji suna cewa hadisi ko ya tabbata, inda yana taɓa janibin ko janabin annabi, watsi za su yi da shi. To misali, idan aya ce yanzu kuma kai ka fahimta ko wani ya fahimto cewa aya tana taɓa janabin annabi, ita kuma ya za a yi da ita? Ko kuwa ya za a yi da ita ayar? Tunda duk irin yadda za ka kama hadisi kamar fassarar gatari, wani ma yana iya kama aya ya yi mata fassararwa. Don wani ya kamo wata ayar shi kuma ya ce a fahimtarsa taɓa janabin annabi take, to ya za a yi? Ita ma ayar watsi za a yi da ita ko ya za a yi? Matsala guda biyu yanzu a nan ƙasar, abubuwa biyu an daɗe. Wannan gemun da muke ajiye, da Allah me yasa muke ajiye shi?
Sunnan manzo Allah.
Ba saboda koyi da sunnar manzo Allah ba? Qur'ani yayi ishara guri ɗaya wanda ya nuna cewa annabawa suna da gemu. Isar Annabi Musa da Haruna a qadiyar Samiri da ya ce la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni kashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub min qawli. Ka je kai wa kanka adalci tsakaninka da Allah. Sunnar ajiye gemu, suwa suka fara ɗabbaƙa ta ƙasar nan, suwa ke ɗabbaƙa ta, suwa ke yaƙarta? Yanzu akwai waɗanda da ka ga malamansu ne, amma na rintsi maka da Allah haka za ka ga ko ba komai. Wani ma sai ya tsaye ce a tafau, in ba ma reni ba, ta za a yi shi yana da gemu ɗansa ya ajiye gemu? Wai ba za a tsaye da gemu guda biyu a gida ba, sai dai shi ya ajiye ɗan ya aski. Ba haka ake ba? To yanzu wannan diwani ne na Shehu Ibrahim lokacin da yake faɗar siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Abarqun Bada, da ya zo cikin abin da yake faɗa cewa azhar launi ad'ajul aizi tasdari Bi aini maha inda al-khamilati tarfa'u, inda al-khamilati tarta'u, wa anjalu ainin ahdafu shafari wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsa'u. Sai ya ce azajju wa aqna wa huta mudawwaru. Sai ya ce wa lihiyatuhu kassan wa sadrun muwassa'un. Me ma'anan wa lihiyatuhu kassan? Kaga annabi yana da cikakken wa. Tsakaninku da Allah, suna kallon gemu, suna suka gemu ko ba sa yi? Idan sun tashi cikin sukar da suke yi, in sun tashi aibata gemu, suna haɗa gemu da ɗan bunsuru, su ce in gemu ne mun ga bunsuru ko masara, ko ba sa yi? Eh, to kaga shikenan, sai mu ce to tunda ya tabbata siffar annabi walihiyatuhu kasar, annabi yana da cikakken gemu, duk wanda ya zo kwatanta gemu, tunda ya tabbata siffa ce ta annabi, ya kwatanta ɗan akuya cewa shi ma yana da gemu, to a kamo shi, shi ma ya zagi ma'aiki. Kaga waɗanda za a kamo a ƙasar nan a baya ko suna da yawa, don wallahi waɗanda suka aibata gemu da sunan cewa in dai gemu ne mun ga masara ko mun ga ɗan tauri, wallahi suna da yawa. Wannan kenan. To sai ka auna da kanka ka gani suwa suke ƙoƙarin wajen ɗabbaka sunnar gemu. Na biyu, wannan littafin filiya da tafsir ne, sunnar ɗage wando, gashi a mujalladinsa na 6. Shehu Ibrahim yadda ya zo ƙarƙashin wasu ya baka fatahir a cikin wannan tafsirin nashi, ya tabbatar da cewa sunnar annabi shine kar a sa tufafi ya wuce idan sahu. To sai ka duba ka gani suwa ke ƙoƙari cikin wannan al'ummar a sa tufafi kada ya wuce idan sahu, kuma suwa ke yaƙar wannan sunnar da yi mata izgili. Za ka fahimci ko shakka babu akwai waɗanda suke ƙoƙarin yi wannan sunna ɗin izgili. Lokacin da ya zo fassara wasu ya baka fatahir a mujalladinsa na 6, shafi na 250, sai ya ce da ma'anarsa shine anin najasati, ka tsarkake tufafinka daga najasa. Sai ya ce kanal arabu, larabawa sun kasance yutiluna dhiyula, suna tsawaita gizar tufafinsu, sannan wa yujuruna hakuyala, suna jan tufafin saboda takama. Kenan al'adar da annabi ya samu larabawa shine su sa tufafi ya wuce idan sahu, suna jan shi a ƙasa kuma suna takama. Sai ya ce wa kana al-mustafa arabiyyan, annabin zaɓi ya kasance balarabe ne. Fa amarahu Allah an yutahhira thiyabahu, sai Allah ya umarci annabi cewa ya tsarkake tufafinsa. Fa qata'a min nisfi saqihi, sai annabi ya yanke tufafinsa sai ya zama daga rabin ƙori. Sai ya ce fasara ahsana libasi, sai ya zamanto tufafin annaba daga rabin ƙori zuwa idan sahu shine tufafin da yafi kowane tufafi kyau. Sai ya ce hatta sara al'arab, har sai da ya zamanto laraba wanda suke sa tufafi ya wuce idan sahu suna dan shi a ƙasa, yaf'aluna, suna aikatawa, kama fa'ala sallallahu alaihi wasallama, kaman yadda annabi ke. Yanzu da shaidar Ibrahim Inyas, wanda duk yake sa tufafi bai wuce idan sahu, aikin wa yake koyi da shi? Allah suna yin isgili ga sunnar ɗage tufafi ko ba sa yi? Suwa suka tsaya kai da fata?
Ahlus sunna wal jama'a.
Na ga wani malami a Abuja da an curo mun yana faɗan ne, ban cika son, akwai abubuwan da ban cika son shiga cikinsu ba. To da akwai abin da in na koma kansa, wallahi sai ka yi shiru, dan ba za ka zo kawai ka zo ka ce kai kana wakiltan ahli sunna ba, ka je kana mana kwashe-kwashe. In ɗariƙar za ka koma, ka koma mana. Ko akwai wanda ya ce dole sai ka yi sunna ne? Ba wanda ya ce dole sai ka yi sunna. Eh, ba wanda ya faɗi wannan. To wa'annan dalilan guda biyu kaɗai, matsalar gemu da matsalar ɗage wando, idan kana neman gaskiya ka gane ina mutanen annabi suke na gaske, waɗanda ke ƙwarin ɗabbaƙa abin da annabin ya yi, wala wannan ya ishe ka hujja. Mu dawo cikin maganganun da ya yi wayanda ake ta magana a kansu, wanda nake so Maganar da na yi da wasu ‘yan uwa ne suka ga cewa ya kamata a ce in ɗan yi magana akan abun, in ba da haka ba zan yi magana akan abun ba. A cikin maganganun da ɗan uwa Sheikh Lawan Triumph yi, lokacin da yake magana sai ya ce idan an yi amfani da kalman alwafatu ko attawaffa da alhalaku da almautu, duka ma'anarsu ɗaya a Larabci. Har ya ba da misali da al'ada, bambanci ta Bahaushe da wacce ba ta Bahaushe ba. Kuma gaskiya dole malam Bahaushe ya haƙuri. Bahaushe ya wuce gona da iri wajen al'adarsa, ta yadda ya ɗauka al'adarsa, ko annabi yana da al'ada, in fa ta annabi da tashi ta ci karo, to tashi ce ki gaba, ba ta annabi ba. Anya ana ganewa? Yanzu mun kawo cewa annabi cikin yanzu ya umarni cewa a ɗage mai tufafi ko? Tambaya da Allah, a al'adar Bahaushe yanzu a ƙasar Hausa, me muke sawa? Wando. Shi kuma manzon Allah me yasa? Zani, gyauto. Duk wanda ke zuwa aikin hajji ko umara har yanzu ya san akwai wasu mutane daga ƙasashe mabambanta da mazansu da matansu zani suke sawa. Kuma na rantse da Allah, wannan sunna sai na ɗabbaka ta. Billahi allazi, wata ran sai na ɗaura zani. Kuma wallahi watakila kaga zan zo in yi huɗubar Juma'a, saboda sa wando ai al'adar Bahaushe ce ko? To al'adar da annabi ya rayu akan ta har ya mutu shine ɗaura me. To na fi san al'adar da annabi ya rayu akan ta sama da al'adar da Bahaushe yake kai. Sai me? Saboda haka wata rana in masallacin mu ne zan ɗabbaka, kaga zan zo zan jajin ma ka ganni na ɗauro zani. Me hujja? Kawai saboda ina san annabi, haka annabi ya to zan yi koyi da shi a nan. Ko ba shi kenan ba? To amma ka ga yanzu a gurin Bahaushe shi al'adarsa yana sa wando. Akwai wanda yanzu ba da wannan labarin cewa annabi ya ɗaura gyauto zani, to shi yana ganin fa cin mutuncin annabi aka. Kuma alhali ko al'ada kake da shi, annabi yana da al'ada, da al'ada kada tashi, wata al'ada ce kamata ta shiga gaba? Tashi. Amma a gurin Bahaushe to wannan sai a hankali. To shi yasa ya zamanto hatta alfazu na shari'a ya kamata mu lizimce su idan muna magana. Kamar yadda ya faɗa, akwai waɗanda a gurin su ka ce annabi ya mutu. An yi lokacin da wannan kalmar fa ba a faɗar ta, ƙasƙanta manzon Allah ne. To shine ake magana cewa shin Allah da ya faɗa haka a Ƙur'ani, shin ƙasƙanta annabawan yi? Kaga Bahaushe sai ya dawo hatta kalmomin shari'a da Allah ke amfani da su yana ganin kai ya kamata fa ya mai gyara, ba haka ya kamata Allah ya ce ba. Allah subhanahu wata'ala wa'annan kalmomin guda uku a cikin Alƙur'ani duka da ya kawo, amma bari mu fara da kalman alhalaku. Shi yasa dukkan ɗaliban da suke biye da mu nake ce musu su ba da muhimmanci akan alwujuh wan nazair a ɓangaren tafsiri. Kaga ginin kalma iri ɗaya a Ƙur'ani amma ba ta ba da ma'ana guda ɗaya. Yanzu mu ɗauki kalman alhalaku da halaka da ake ta magana ko, tunda daga cikin abin da zaka ga wani ya ɗora ka ya ce la ilaha illallah, an ce fa wane ya halaka, ko ba akwai ba? Na farko akwai al'azab wal iqab. Qur'ani yakan itlaqin kalman alhalaku da ma'anan al'azab wal halaku. Akan wannan asasin ne Allah zai ce maku wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah ba zai taɓa yin azaba da uquba ba ga mutanen wani gari a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi gyara. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun. Allah ce ba ma yin azaba da uquba ga mutanen wani gari sace mutanen garin sai sun zama azzalimai. Kaga nan alhalaku ma'anarsa shine al'azab wal uquba. Sannan alhalaku yana zuwa a Qur'ani da ma'anan ad-dalalu, kaman halaka anni sultaniya, nan halaka da ma'anan ya batar da ni damar da nake da shi ta mulki. Sannan alhalaku a Qur'ani yana zuwa da ma'anan alfasadu, kaman yaqulu ahalaktu malan lugada, kaga nan na bata dukiya mai yawa, shine ma'anan halaka. Sannan yana zuwa da ma'anan alhalaku bi ainihi, halaka dai da ake nufi.
Shine wa tilkal qura ahlakanahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. To wancan da yake zuwa da ma'anan alfasadu shine Allah ya ce wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. To sannan alhalaku a Qur'ani yana zuwa da ma'anan al-maut, mutuwa. Allah ya ce yastaftunaka, ko sai ya ce qulillahu yuftikum fil kalala, sai ya ce innamru'un halaka. Nan gurin da Allah ya ce innamru'un halaka laisa lahu waladun, ana nufin halaka wacce kike zuwa kwakwalwar Bahaushe, ko ana nufin inamru'un halaka da ma'anan mata? Eh, kaga mata ko? Kaga imru'un halaka a nan gurin ana nufin da ma'ana in wani mutum ya mutu, laisa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka, har zuwa ƙarshen aya. Akan wannan ne Allah ya zo ka cokal kan maganar Annabi Yusuf cewa wala qad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati. Annabi Yusuf ya zo gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da hujjoji. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba kuna kokonto akan abin da Annabi Yusuf ya zo muku da shi daga wajen Allah. Allah sai ya ce hatta idza halaka. Allah ya nassanta akan Annabi Yusuf ya ce hatta idza halaka, har sai da Annabi Yusuf ya halaka. Nan kuma zagin Annabi Yusuf ne? Ai a wajen cin mutuncin Annabi Yusuf daidai yake da cin mutuncin manzon Allah, kamar yadda ƙaryata Annabi Yusuf daidai yake da ƙaryata manzon Allah. To gashi Allah ya tabbatar da cewa hatta idza halaka, har sai da Annabi Yusuf. Nan halaka tana ba da wa'ancan ma'anonin ko halaka da ma'anan mata? Kaga mata ne. Qultum, sai kuka ce lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasulan. Allah sai ce kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Sannan Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah sai ce qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Kaga Allah sai ya nasanta cewa in yayi nufin ya hallaka Annabi Isa dan Maryam da duk wanda ke doron ƙasa gaba ɗaya. Nan ana nufin in yayi nufin ya hallaka shi, hallaka wacce ke zuwa kwakwalwar Bahaushe, ko hallaka da ma'anan kashewa? Wannan yasa ɗan uwan Annabi Yusuf suka faɗa baban, suka ce qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna hardan aw takuna, ko ka kasance daga cikin alhaliki na. Kaga suna nufin ba za ka gushi ba kana ambatan Annabi Yusuf har sai tsufa ya kama ka ko kuma mutuwa ta zo maka. Sannan wa'ancan mutanen da suka yi mitin akan Annabi Salihu, da Allah ya ce wala qad arsalna ila samud akhahum salihan an i'budu Allah fa idahum fariqani yaktasimun qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati hazwa inna qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Saboda mitin suka yi cewa a kashe shi, don sun kashe za su ce wallahi ma shahidna mahalika ahlihi, ba mu san yadda aka iyalan suka mutu ba da shi, wa inna lasadiqun. Shi yasa kaga Allah ya ce wa Annabi, ya ce kul, kace ara'aitu in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirin min azabin. To sai Allah ya kawo wannan ya dora ta ma kan kowa, yace wala tad'u min dunillahi ko wala tad'u ma Allah ilahan akhar la ilaha illa hu. Sai yace kullu shay'in halikun illa wajha. To gaba ɗaya ma kowa Allah ya ce sai ya hallaka. Sai yaya ya za'i? Lahul hukmu wa ilayhi me shi yake da hukunci, kuma kowa da kowa sai ya koma zuwa gare shi. To in dai in an ce ne inni mur'un halaka, yadda Allah ya ce amfani da kalman halaka, cewa wannan amfani da ita kaskanta wani ne. To ai tuntuni baka karanta Qur'ani ne, Allah ya riga ya gama kaskanta kowa tunda yace kullu shay'in mai halikun illa wajha, kowa sai ya hallaka banda shi, shi kadai subhanahu wata'ala. Amma kaga kullu shay'in halikun illa wajha nan da ma'anan kowa sai ya mutu ne banda wa? Banda Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne. Kaga kalman halaka kenan. Sannan mu dawo kalman mata. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata. Yanzu idan manzon Allah ya mutu, Waye ya nassanta cewa manzon Allah zai mutu? Kaga Allah. Sannan Allah yake cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuldi, ba mu sanya wani mutum kafin kai a duniya zai dawwama ba. Allah sai ya ce afa in mitta fahumul khalidun, idan kai ka mutu su za su dawwama a duniya ne? Sai Allah ya ce kai kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗanuwa mutuwa. Wanda ya fi kowa san manzon Allah ya ba da ransa a mataki na biyu suka yi tafiya mai haɗari shine sai na Abubakar, wanda Allah ya kira shi sani yasnaini. Shi yasa ran da manzon Allah ya koma zuwa ga Allah ya zo ya hau mambari, ai a ranan ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Kaga shikenan a gurin wayannan to sai na Abubakar mamakin annabi. Kuma matan nan ba fa Hausa ba ne, Larabci ne. In ka ce wane ya mutu da Larabci ka faɗe shi ba. To Bahaushe yana ganin hatta da Larabcin ma yadda Allah ya faɗa ko yadda Annabi ya faɗa ka faɗe shi ma matsala ne. Eh? Ita ma halakan, eh? Kaga ita ma Larabci ne, to wai ka faɗa alfazin ma da shari'a ta faɗa, to Bahaushe yana ganin ba ma daidai ba ne. To wanda ya kai matakin da Allah ya faɗa abu, Annabi ya faɗa abu, yana ganin ka faɗa hakan ma ba daidai ba ne, to ya za a yi? Kaga ba yadda za a yi. Sannan mu dawo kalman tawaffa da ya ce ana faɗa. Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani, sai ya ce fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah, sai ya ce tawaffani musliman wa alhiqni. Kaga sai ya ce tawaffani musliman. To manzon Allah in ka dawo a cikin ayoyi guda uku, Allah sai ya ce wa in ma nuriyannaka ba'da alladhina idhum aw natawaffayannaka, wa in ma nuriyannaka ba'da alladhina idhum aw natawaffayannaka fa inna ma alayka albalagu wa alayna alhisab. Tan cikin suratu Yunus, nan cikin suratul Ra'd. Sannan fasbir inna wa'adallahi haqqun fa in ma nuriyannaka ba'da alladhina idhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Kaga Allah ya ce, to kaga kenan da kalmar mata da tawaffa da alhalaku duka Allah ya yi isti'malin su a cikin Qur'ani kuma akan manyan mutane. Shi yasa kaga Annabi Isa ko wani lokaci akan yi amfani da kalmar tawaffa da ma'anan ɗaukar ka a tafi da kai. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga sai ya ɗauke fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To wannan kenan. To yana cikin abin da aka yi ta ɗauki ba daɗi a kan shi. Ai a cikin maganganun sun ce ya yi maganan, ya kawo maganan tumaki hu ya jera, sannan ya kawo maganan waɗanda ba musulmi ba ya muƙarana. Daga nan ne aka jujjuya aka ce an zagi Annabi, an yi kaza, an yi kaza. Ka ji dan Allah, mutumin da ya kora abu ya ce wannan abun bai tabbata ga Annabi ba, ku da abin da ya tabbata na annaban sifarsa ce kuna suka, ku kore kuma ku ce bai tabbata ba, ba a ce kun zagi Annabi ba. Eh, to shi yasa cikin rashin adalcin ina nan in ka koma ka saurari munazarar da aka yi da shi, na rantsi da Allah inda a ce da gaske za a buɗe ƙofar a dinga yin munazara ta gaskiya, kuma duk wanda ya gajiya a hukunta shi, wallahi ba wanda za su ci ribar wannan abin sama da Ahlus Sunna. Babu. Abdul Jabbar ya yi maganganu, ba za ka yi muƙaranar su da wa'annan ba. Eh, na fara fitar da as'ila ɗin da aka din mai a wajen tambayi. Eh, ya ce Annabi ya yi ƙwatan mata, ya faɗi littafi da hadisi da shafi da nambar hadisi, an ci ya nuna gurin ya kasa. Ya ce Annabi ya shiga kai bara tsirara, ya kasa. Ya ce Annabi ya kashe mijin wata mata don ya kwanta da ita. Duk fa irin waɗannan ƙazaman kalaman ya faɗa. Ga hadisi ya ce wata mata ta zo wajen Annabi tana mai kwarkwasa, ta ce ni alaka haja. Wannan haja ɗin ya fassara shi da cewa biyan buƙata yake ɓanta da matan, ya biya mata buƙata, buƙata irin na kwanciya. Annabi ya yi zina da wata mata, ya ce yana cikin Bukhari da lamba da komai. An ce ya zo tun da ya faɗa ya nuna.
Wasu 'yan iska fasikai fajirai kuma su zo suna ganin wai wannan mutumin wai a'a, ai zalunta sa aka yi, bai koma. Ka je ka sake saurara, ina nan ina cire tambayoyin nan fito da su cewa magana ce ya faɗe ta da littafi da shafi da reference ɗin hadisi, ya ce annabi kaza ne, aka ce ya nuna gurin, sai bai nuna ba. Eh, shi ne fa abin da ya faru ba. To yanzu akwai abubuwan da musulmanmu da wanda ba musulmanmu ba, daga mutanen kirkin farko har na ƙarshe, an yi musharaka a kansu. Na farko, Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah shi ya halicci dan adam. Da ya ce min al-ma'i, kaga yana nufin ruwan mani ko? Yanzu da Allah, wajen halitta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi da wanda suke kololuwa ta daraja, in ka cire mutum uku, Annabi Isa da Annabi Adamu da Hawwa'u, wa'annan duk wani ɗan adam wa'anda ba su ba, me sanadarin ruwan halittarsa? Eh, nan da musulmi da wanda ba musulmi ba an yi musharaka ko ba yi ba? Allah da ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri, a wajen takrimin nan da Allah ya ce ya karrama ɗan adam, ana nufin musulmi ne ko? Kaga an yi me? An yi musharaka kowa da wa. To amma kaddara haka ne, lokacin da yake faɗin cewa waɗanda ba musulmi ba ma ana haifar su da wannan, dan ya nuna cewa ba khususiya ba ce. Ta abubuwa da dama tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba an yi me? An yi musharaka. Daga ciki akwai bashariya, kasancewan mutum. Annabawan mutane ne, raguwar mutane ma mutane ne. To shikenan sai a ce ta ba yadda za a yi a ce su su zama mutane, sannan raguwar mutane ma mutane, sannan waɗanda ma ba musulmi ba su ma mutane. Allah ya ce lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu. Kafire kenan suka faɗa ko suka ce hal hadha illa basharun mithlukum afata'tuna as-sihra. Kaga kafirai ne suke kallon ta, ai ko mutane ne kamar mu, ina za ku zo wa sihiri kuna kallo. Qala rabbi ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ardi wa huwa as-sami'ul alim. Kaga Allah sai ya ce bal kafirin suna cewa adgatu ahlami bal iftarahu bal huwa sha'irun falyatina bi ayatin kama ursila al-awwal. Kaga sun kalli manzo Allah sun ce mutum ne kamar su. To amma da suka faɗa suka ce mutum ne kamar su, Allah ya kora magana duka ko ya tabbatar da ita wani ɓangare. Allah ka ji kan Malam Jafar. Da aka tambaye shi akan wannan ayar wajen fassara inna ma ana basharun mislukum, shin annabi mutum ne misalin kamar kowa? Sai ya ce eh kuma a'a. An fahimta ai? To me dalilin da yasa ya ce eh, me kuma yasa ya ce a'a? Kaga nan gurin sai Allah ya ce ma amana qablahum min qaryatin ahlakanaha afahum yu'minun. Sai ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, ko illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taba aiko wani mai ba wani manzo face mazaje muke aikowa. Da haka Allah sai ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum. Me ake nufi da basharun misluna? Ko hal hadha illa basharun mislukum? Allah faɗar da ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'am, ba mu sanya annabawan nan jikin da ba sa cin abinci ba. Sannan wa ma kanu khalidina, ba mu sanya a tsarin za su dawwama a duniya ba. Wannan shine ma'anan basharun mislukum. Su sun san cewa yadda suke cin abinci, suke mu'amaloli irin na mutane, annabawan suna yi. Kuma sun san a tsarin da Allah ya sa ba wani ɗan adam zai dawwama a duniya. Su ma annabawan suna da wannan me? Suna da wannan tsarin. Shine ma'anan basharun mislukum. Nan gurin da suka ce hal hada illa basharun mislukum, ai kaga Allah bai ce ƙarya kuke yi ba, haka ba ne. Shi yasa a ayar da muka kawo ɗaza kaga Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuldi. Saboda bashariya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne ko? To me ake nufi da mutum ne? Shine jasadan, jiki ne wanda Allah bai yi shi ba ta yadda ba zai ci abinci ba irin mala'iku ko? Sannan Allah bai yi ba cewa kuma zai dawwama a ina? A nan duniya. Shi yasa kamar yadda zai tabbata Tsarin da Allah ya wa duniya bai yi ba dan ya aiko wanda yake mala'ika ne a ce ya rayu a cikinta. Da haka sai ka ga Allah yana ta magana annabawan suna cewa ko mutane ne kamar mu, kafiran kaman kaddaba samudun mursalina. Kaga idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Kaga mutanen ki sun ce ma anta illa basharun mithluna, kai ba kowa ba ne, mutum ne wa kaman mu. Kaga suna nufin yadda muke mu'amaloli na rayuwa tare da kai muka taso, kana cin abinci muna ci, kana da iyali muna da iyali, shine ma'anan basharun misluna. Sannan da kuma faɗin Allah da ya ce kadzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Su ma mutanen sun ce wa ma anta illa basharun misluna wa inna dhunnuka laminal kadhib. Sannan wa'ancan annabawan da Allah ya aika ta wadrib lahum masalan ashabal qaryati idh ja'aha al mursaluna idh arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaykum mursaluna. Da suka zo suka ce su manzanni ne, me suka ce musu? Qalu ma antum illa mi ku ba kowa ba ne, mutane ne kamar mu. Suna ganin cewa ai yadda suka taso, wataƙila an taso tare, an san wane dan gidan wane ne, shine ma'anan mu dan gidan wance ce ta haife shi, shine ma'anan basharun misluna. To shi yasa kaga Annabi Nuhu mutanen shi sun faɗa mai wannan cikin Suratu Hud da Suratul Mu'minuna cewa ma naraka illa basharan mislana, da kuma cewa faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mislukum. Wannan suka ce mutum ne kamar ku, yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allahu la anzala mala'ikatan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwal. A inda Allah ya ga dama sai turo mala'iku, mu taba jin an ce an turo mutum ba. Sannan da kuma faɗin Allah madaukakin sarki wa qala al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'i al-akhirah wa atrafnahum fil hayati ad-dunya ma hadha illa basharun mislukum ya'kulu. Ai wannan ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku. Me suke nufi da mutum ne kamar ku? Kaga ya akulu ko mimma ta'kuluna minhu, yana ci daga abin da kuke ci, sannan wa yashrabu mimma me, shine ma'anan basharun mislukum din. Ai shine abin da suke nufi, abin da muke ci shi yake ci, rayuwa irin wacce muke yi, yana iya yin rashin lafiya, yana yin kaza, shine ma'anan basharun mislukum. To wannan kuma abin da suka faɗa din, suke cewa su mutane ne kamar su ta fuskar halitta, irin abin da suke ci su suke ci. Allah ya ce makafaran ƙarya kuke yi? Bai ce musu ba. Kamar yadda ya faɗa a suratu Ibrahim ce qalat rusuluhum afillahi shakku fatiris samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun misluna. Kaga kafiran suka ce ku mutane ne wa kaman mu. Kaga me suke nufi? Shine abin da muke ci ku kuke ci, abin da kuke sha shi kuke sha, yadda muke yin aure kuna yin wa kuna yin aure, yadda muke fita mu nemi abubuwan da za a rayu kuma kuna me kuma kuna fita. Kaga da manzannin da su ba su amsa qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Suka ce tabbas mu mutane ne kamar ku, abin da kuke ci shi muke ci, abin da kuke sha shi muke sha, yadda kuke iya rashin lafiya mu ma muna iyawa, yadda Allah ya sanya tsarin za mu mutu kuma me. Wannan yasa Allah ya tattara ɓangaren biyu ya ce innaka mayyitun wa innahum, shine ma'anan basharun mislukum. Amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. To daga nan ne aka bambanta, abin da kake ci shi nake ci, abin da kake sha shi nake sha, amma Allah na iya ɗaukar kai maka baiwar da ta bambanta da tawa. Shi yasa Malam Jafar da aka tambaye shi shin annabi mutum ne kamar kowa, sai ya ce eh a'a. Eh, sai ya ce ta wannan fuskar yadda mutane ke ci su sha, yadda kowa ya san yana da mata yana da 'ya'ya, ko kowa ya san mahaifinsa, kowa ya san mahaifiyarsa, kaga mutum ne ta fuskar mutane a wannan ɓangaren. A'a kuma ya ce ta fuskar daraja ba daidai yake da ragowar mutane ba. Kuma wannan ita ce ainihin wato aqidar mu. Shi yasa kaga Allah ya tattara yayin da waɗannan suka ce annabi mutum ne kamar su, sai Allah ya ce kul ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku, shine abin da kuke ci shi nake ci, abin da kuke sha shi nake wa. Eh, Abin da ke iya samun ku yana iya samu na, amma bambanci na da ku yuha ilayya. Ni ana mun wahayi, ku ba a mun wahayi. Kaga daga nan aka yi mi? Kaga shi yasa Malam Jafar ya ce eh a'a. Annama ilahukum ilahun wahid kun qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Shi yasa kaga lokacin da Yahudawa suka ci Allah bai taɓa saukar da wahayi ba, da za su tashi inkari, da wa suka inkari? Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Idh qalu, lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin, a bashar wa suke nufi? Mutum. Sai Allah ya ce to qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas. Yana nuna cewa Annabi Musa me shi, amma wahayin da aka mai yanzu ya nuna mutanen da ya rayu da su ba daidai yake da su wajen wa ba. Shi yasa da aka gama maganar Annabi Musa, sai Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna ne, wanda ya nuna maka cewa littafin da aka saukar wa manzon Allah shi ma mutum aka saukar wa da littafin. Kasancewan an saukan mai da littafin yanzu ba daidai yake da ragowar mutane ba ta fuskar wa? Ta fuskar daraja. Shi yasa kaga lokacin da suka yi ta cewa sai an kawo kaza za su yi imani, aw yakuna laka baitun min zukurfin aw tarqa fi samai walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Allah sai ce kul ka ce subhana rabbi hal kuntu illa min. Sarki ya tabbata ga Allah, ai ban kasance ba face ni mutum ne kuma wa. To daga nan kasancewarsa mutum, kaga dole a gasgata Allah basharun mislukum ta fuskar halitta, sannan rasulan ya bambanta da raguwar mutane wajen daraja, ba daidai yake da raguwar mutane ba. Wannan kuma shine abin da ake faɗa. To in asiyaki ana magana koda da waɗanda ba musulmi ba ne, kace jin magana dan an gwama ta da wanda ba musulmi ba na ƙasa darajar annabi ne, to fa daga Qur'ani zaka fara. Dan Qur'anin yana cewa shi annabi mutum ne kamar su, kuma waɗanda ake magana da su ba wa ba, ba musulmi ba ne. Amma kuma duk da yayi magana da waɗanda suke musulmin ne, shi annabi da kansa. Shi yasa kaga Allah ya ce wa ma mana annas an yu'minu ija'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan. Ba abin da ya hana mutanen imani sai sun ce wai dan mai Allah zai aiko mutum ya zama manzo. Allah sai ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. To wannan duka yana daga ciki. Wannan yasa Allah ya tattare cewa ma kana li basharin an yu'tihu Allahu alkitaba, bai ma yiwa Allah ya ba wani mutum littafi, sannan wal hukma wan nubuwa, summa yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi, sannan ya zo ya ce ku bauta min, ku kyala Allah. Allah ya ce bai ma taɓa yiwa ga wani mutum ya haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu waɗannan ayoyin da muka yi sardin su muka kawo yanzu, wanda ga shawahidin su a Qur'ani akan waɗannan ayoyin kaɗai a tafsirin su a baya, ka zo ka fassara su haka ma ka ce kawai Allah ya ce annabi ya faɗa innama ana basharun mislukum. Duk yadda za ka tsaya kai bayani ka ce ga yadda ake nufi da annabi mutum ne kamar mu, wallahi mutanen nan sai sun ma shari, sai sun ce a'a, ai makiyin annabi ne kai. Wani ma sai dai ce ka ce wai annabi mutum ne kamar ka iri na. Akwai wani malami can da aka tashi mai sharri, sai aka ce wai ya ce ma yadda annabi yake da tumaki shi ma yana da tumaki, wai dan ƙoƙarin daidaita kanshi da shi da annabi wai duk ɗaya suke. Waye ya faɗi wannan? Ba wanda ya faɗi wannan. To wannan shine bambanci tsakanin matsala ta ilimi da hayaniya. To za ku ga galibi idan ahli sunna na magana, suna magana ta nassi da dalili ne, su kuma sai dai magana ta son zuciya da kame-kame. Allah ya sa mu dace. Ruwa ya barke, bari mu tsaya, dama an ce lokaci ya yi ko a tunda lokaci ya za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Mun dawo karatu, insha Allah za mu ci gaba da karatuttuka a duk inda muke yin karatu da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.